Ya Rasulallah, la ilaha illallah Muhammad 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 ya Rasulallah, la ilaha illallah Muhammad
Muhammad ya Rasulallah. Zikiri.
Allah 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 la ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah,
Illallah Rasul
Allah la ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah, Allah Muhammad ya Rasulallah, la ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am Shehu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب
عليم. Allah ce kamar lazina min qablihim, ice kamar misalin wanda suka zo tun gabanin larabawan Makka, tun gabanin larabawan duniya, tun gabanin ma duniyas.
Na'am.
An gane abin da Allah yake nufi a nan? Wato Allah ce tun gabanin abu, akwai waɗanda a baya aka yi su kafirai kafin zuwan musulunci. Musulunci shine duniya gaba ɗaya. An gane ko? Ba wani addini wanda izo hannun wani annabi aka siffata wannan addinin da musulunci, aka siffata shi da mumini na sai al'umma annabi Muhammad. Ya ayyuhal fuqara, ya ayyuhal masakin, ya ayyuhan nas, duk haka aka gaya musu a baya. Amma yanzu sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu. Kaji mu tambarin da Allah ya mana kenan.
Na'am Shehu.
An gane musu Allah ya kiran mu sunansa al-mu'minu, sai Allah ya ba mu.
Na'am.
Yasa kowane mutum sai ya je da Allah ran alƙiyama.
Na'am.
Kai ka je da Allah, ni in je da Allah, wannan je da Allah.
Ya ƙara lafiya.
Ka je da tauhidi, tauhidi ne ko?
Na'am Shehu.
Wani sai ce to kai kuma ce allolin da yawa.
Eh.
Allah ya samu dace.
Amin.
Kowane mutum sai ya kudurce a tare da shi akwai Allah a nan ɗinsa.
Na'am.
An gane, wajibi ne ga kowane musulmi duk inda ka je ka shiga ka ɓoya sai ka akwai Allah yana nan ɗinka, yana zaune a tsakanin nan da nan Allah yake.
Na'am.
An gane ai.
Na'am Shehu.
Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi.
Eh.
Kowanne mutum Allah yana nan ɗinsa a zaune ko bai fita ba.
Na'am.
Sai ka kudurci haka. Shi sa ko ibada za ka yi wa Allah, dama da kai haka sai ka yi burin Allah a nan ɗinka kuma gashi a gabanka.
Na'am.
Duk mutum na duniya in baka yi wannan ba, baka iya ibada a gun Allah ba, ba ma baka san ma tsarin Allah ba, baka ma san Allah ake man ba. Shi yasa su kuma Yahudawa da Nasara su kuma suna in za su bauta Allah ko to ba za su bauta Allah ɓoye ba.
Eh. Na'am.
Sai su ɗauko ɗan wani gunki sa a gabansu, ko takalmi, ko ɗan maraƙi haka na gunki, ko itace, su akadinsu su ga wani abu a gabansu.
Na'am.
Kai kuma akadinka an ta Abdullah ka annaka fa in lam takun tarahu fa innahu. To kai haka aka ce kai haka manzo Allah ya ce kaga shi kenan kai ka huta.
Na'am.
Kana cewa Allahu akbar sai ka dori ga Allah.
Dama haka ake, kar ka ɗauka ba komai a gaban ka, ga Allahu a gabanka, shi zaka bautawa. To kaga shi mai imani Allah subhanahu wataala, musamman al'ummar manzo Allah, Allah mana wannan taimakon da wannan akadin ma kudirce wannan abun a cikin zuciyarmu.
Na. Na shi.
Shi yasa Allah subhanahu wataala ce an gane ka ba su labari su wa'ancan munafukai da kafirai kamar waɗanda suka zo ne tun gabaninsu. Allah ce ƙariban ba daɗewa ma, ba daɗewa aka azautar da su, aka yi musu fata-fata, sannan su kuma waɗannan munafukai sai su karɓa. Allah ce za ku wa balu amrihim, ku ɗanɗani bala'i da musifa al'amarin wannan suka kasance sun aikata.
Na.
To kaji yadda Allah ya ce, shi sa al'umman baya Allah yakan siffata su da abin da suka aikata. Mu ko al'umman mu ba haka ba ne, Allah ya mata albarka. Annabi fa wata ran sa ya ce ya rabbi, da Allah ya mai kyauta ya mai kyauta, sai ce Allah ina so in tambayi wani abu. Sai Allah ya ce tambayi, ba abin da zaka tambaya ban baka shi ba.
Na shi.
Sai ce Allah ba ni hisabin al'ummata a hannuna.
Na.
Ka san ko ai za mu ci daɗi.
Ƙara lafiya.
Annabi an danka mai hisabin mu a hannunsa, to waye akwai mai shiga wuta?
Gaskiya ne. Babu.
Babu. Sai Allah ya ce ya Ahmad, me kake tsoro akan ummarka?
Mun gode.
Yace tsananin hisabi da jin kunya, al'ummata ta ji kunya.
La ilaha.
Sai Allah ce na rantse da zati na saboda kai ba zan ba su kunya ba, zan musu hisabi.
Mun gode.
Kuma dalilin ma da yasa Allah faɗa ka, in Allah ya nema hisabi ya nema duk halitta gaba ɗaya, hatta bishiyar da ta goji bishiya a mata hisabi.
Na.
Tsarin hisabin Allah ba tsari ne na mutum ba, ai layi zo kai an gama, a'a, in Allah ya nema ɗaya, ya nema duk halitta tun farkon halitta har ƙarshe, a tara abu ɗaya, dabbobi ane musu, mutane ane musu, aljanu ane musu, tsuntsaye ane musu, itatuwa ane musu, komai ane masa. In dai ka ji an tambaye ka, to Allah yana tambaye kowa a wannan gobe. Shine al-aziz, mabuwayi, ya ishi kowa abun tambaya. Ka ji dalili yasa Allah subhanahu wataala da ya sifata su da waccan kalma ya kuma sifata su, to kuma sai kawo kalma akan kafirai.
Na.
Su a kullum mu al'umman nan ta manzala, na sha faɗa, na sha faɗa, kaji yadda Allah ya ce da manzala, kuma ya ce zan musu hisabin, ba dai baka so su kunyata bai ce to baran kunyata su ba.
Mun gode.
Zai ma hisabi Allah in ya ce kai me yasa ka aikata kaza, sai ka ganka a duniya kana aikata abin da musu ko ba musu.
Babu.
To haka Allah yake kowa hisabi, da ya ce ma kana kaza sai ganka abun kana yin sa.
La ilaha.
Haka kun fa kunun Allah za ta yi ta tasarrafi a wannan ranar.
La ilaha.
Sai ce ka ga laifin kaza, eh ka ga kaza, eh ka kaza, ni na sirranta ma da duk ɓoye ɓoyen da kake sai in buɗe gun kowa iganka, amma na ce na rufa ma asiri.
La ilaha illallah. Mun gode.
To mun yi alƙawari da habibi rasulullahi, yau ma al'ummar sa dai ba zan kunyata ta ba.
Mun gode.
Kaga aikin da kai ka ce eh, to me kake nufi? Sai ka ce ya rabbi na san sai ka kona ni. Sai ce a'a ba zan kona ka ba, na yi alkawari da ma'aiki na zan rufe asirinku, na rufa a duniya to a nan ma zan rufa saboda shi, saboda rufin asirinsa ya shafe ku.
Mun gode. La ilaha illallah.
Sai Allah ce a ba shi fas ya tafi aljanna ba to na tobo saboda alfarma annabi Muhammad. To shi sa a duniya a ci alfarma annabi, a lahira nan ce ma za a ci alfarma.
Hey!
Duk wata nasaba da duk wani dalili wallahi al'azim sai ya yanke babu shi.
Eh. La ilaha.
Nasabar manzon Allah ce kawai za ta yi aiki, dalilin annabi ne kawai zai aiki.
Mun gode. Alhamdulillah.
Shi sa in baka riƙe shi annan da kyau ba, in an je can inda kai wasa daidai da shi ana a can ma haka za ka yi.
Inna lillahi.
In ko ka gani a can haka ga an samu matsala. Allah ka sa mu dace, amin.
Allah ya ji kanya.
Shi sa Allah ya ce an gane ko Allah subhanahu wataala ya ce haka ne, ya ce to waɗannan masu wannan sifa wassa suke yin abin da suka dama a cikin addini, Allah ce walahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kansu.
Na.
Allah ce azaba mai raɗaɗi shine azabar da Allah zai kona ka a cikin wuta. Kuma na sha faɗa, wutar jahannama mala'iku ba suka busa ta ba, kayan cikinta ba suka zuwa ba, a'a Allah ne kawai ya ce azaba ta faru kanki da kanki ɗau, sai jahannama ta kunnu ta busa kanta da kanta shekara 1000, ta fara tas, Allah ce zaki shekara 1000. Ta busa kanta ta yi jawur, Allah ce kuma 1000.
Ta bakin kirin, Allah ce zauna a bakin ki. Dan wuta a cikin wuta baya ganin dan uwansa dan wuta. Dan ma an sa mutum a wuta yana ganin dan uwansa, kana gasuwa ana gasuwa na dan ji daɗi. Allah kuma ya ji daɗi to ba ganin junan ma sai ga kamar kai kaɗai Allah yake azaba. Allah ka tsare mu. Na'am.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب
Rabbal alamin. To Allah sai ba da misali dan ka riƙe shaiɗan ya zama miki ne a gare ka.
Ƙara lafiya. Na.
Allah ce ai waɗannan mutanen kamar shaiɗan, kamar mutum, kamar misalin shaiɗan ne. Iz qala lil insan, da zai ce da mutum a kafur, yi abin da kake so, bijire, ba dai sabon Allah ba ne yi, ai wani ya fi ka, wancan ma ya fi ka, kawai sai kwakwalwarka sai ta baka eh fa ni da nake dan kaza ma shi fa kaza yake. To baka san ba haka abin yake akwai ba. Shedan so ɗaya saba Allah.
Na.
Allah ya kirkiri annabi Adam kamar inda aka sani. To shi wai shi shedan fasaha sai ta sille. Shekararsa 30,000 a duniya ina bauta Allah tun ba Adam. Ka ji karatun nan, shekara 30,000 ina ibada. Yayi nan, yayi nan, yayi nan, yayi nan, ya gama ibada tas, sannan Allah ya ce hau sama. Ya hau sama. Allah ya ce kai ne shugaban mala'iku rundunar sama ta uku. Duk mala'ikan da yake nan shaidan ne, shi ne Azazilu. Ai da sunansa Azazilu, kamar da ake cewa Jibrilu, Azazilu, Mika'ilu, shi ma a sahun mala'ikun yake. Kan su bata da Allah. Shi kuma Allah duk wata ibada da zaka shi baya karuwa.
Na.
Annabi ya gaya mana hadisi ya ce in duk duniya ta taru an bauta Allah bai karu ba. In duk duniya kaf ba mai imani, kowa bujirarre ne, Allah bai ragu ba. Inda yake Allahu haka yake Allahu.
Na.
Ba a daɗa shi, ba a rage shi, yadda aka tadda shi kuma haka ake ƙyale shi.
La
Yasa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi inna Allah la ganiyyun anil alamin. Dama kai ci duk wanda ya ƙoƙari ya Annabi Muhammad ka gaya ma kansa yawa ni mawadaci ne ga barin komai. Bauta Allah ba ta ƙara Allah da wani abu. An gane.
Na.
Kaga a nan Allah subhanahu wataala da ya ta kirkiro Adam dan wai ya nuna mala'iku yadda tsarin abin yake akwai. Ya tara mala'iku ga baki ɗaya. Yace inni ja'ilun fil ardi khalifa. Yace zan san wani mutum guda ɗaya a duniya, shi kaɗai zan kirkiro kuma da shi zan cika duniya. To kaji su ko mala'iku sun ga bannu, sun ga jinnu, sun ga janna, irin ɓarnar da suka yi a nan kafin Adam ya sauka. Ai an halicci jinnu, an halicci bannu, an halicci janna, duk shekara 7,000 7,000 suka yi. Sai Allah ya ce za mu kirkiro Adam, shi ma zai shekara 7,000. Tun saukar annabi Adam a duniya zuwa yau ba a shekara 7,000 ba.
Na.
A wannan 7,000 muke. Annabi nan da zai wafati ya ce idan ne wafati ba zan shekara 2,000 ba a ƙasa Allah zai tashi alƙiyama. Yau shekara 1445 yasa komai ya fara lalacewa. Wannan dubu ba za a cike ta ba, za a tashi alƙiyama. Shi za komai ya taɓarɓare. Shi sa ka yi ƙoƙari ka yi kanka ƙiyamar laili, tsayuwa cikin dare.
Laili.
Wallahi Allah ta abu ya riga ya tafi.
Ƙara lafiya.
Annabi ya faɗi magana. Ya kamata ya ma malamai duk su da kan wannan hadisin. Ai ta wa'azi ana cewa abu ya zo ƙarshe, abu ya zo ƙarshe, kowa ya tanadin sa.
Eh.
Tunda yanzu duk wannan wahalan da ake duba alamomi duk annabi ya faɗe su. Manzo Allah ya ce lokacin zai zo, wallahi nan gaba ko in duniya ta fara ɓaɓɓalcewa, ta fara lalacewa, sai ta kai abin da za ka kai baki babu shi. Ganyen bishiya za a cinye, a je a rinka zuƙar ruwan kwata ya ƙare a rasa inda yake. Allah ya saki rana teku ta zuƙe, abubuwa na bala'i su faru. Sai Allah ya ce to masu imani abincin da muka bai mala'iku shi za ku ci.
Na.
In ka ce subhanallah subhan ka ji ka koshi a ɗauke ma yunwa. La ilaha illallah a ɗauke ma kishirwa. Haka ba za a yi wannan rayuwar.
Har kuma a zuwa ƙarasa. To da Allah ba dole mutum ya tsaya nutsu ba. Tsaya nutsu, kai ta tattali, kai ta tattali, ka ɗan tara abubuwan da za ka tara, ka tattara ko ɗanka ka tafi gunsa.
Ƙara lafiya.
Eh, to haka ake so a yi.
Lafiya.
To kaga a nan Allah subhanahu wataala da ya gaya sai suka ce ya rabbana ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah ka sanya wanda za su rinka barna a bayan ƙasa, alhalin gashi mala'ikunka muna tasbihi, muna godiya gare ka, wa nuqaddisu lak, muna tsarkake ka. Qala sai Allah ce inni a'lamu ma la na san abin da ku mala'iku ba ku sani ba akan Adam. Saboda sun ga jinnu bannu janna sun yi barna, sai suke ganin shi ma Adam za a yi tare. To su kuma wancan dama barnarsu da suka yi dabanci. Allah bai kirkiri wani abu mai yawo akan ƙasa kamar ɗan Adam ba. Isa Allah ce zai kirkira annabi Adam. Kuma na sha faɗa da Allah ta kirkira annabi Adam, ai Allah ba ɓuya yayi ya halicci Adam ce gashi ba, a'a. Mala'iku ya tara gaba ɗaya da ya tattara su sai ya ce Jibrilu je ka kafar gadon al'arshi za ka ƙasa wata tana haɗiyar wata kamar jan kiyashi yam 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 ka dan kota. Jibrilu ko ya sauka gurin sai ga tarin ƙasa. Ja ya haɗiye fari, fari ya haɗiye baƙi, baƙi ya haɗiye ja, itar da ita da ya wawaso ta haka sai ƙasar ta yamutse ta ce Jibrilu don girman Allahu a gunka kakka taɓa ni. Jibrilu hango girman Allah sai ajiye ƙasa ya dawo. Allah ce Jibril na ƙasa ce tsarki ya tabbata gare ka, ilimin ka ya riga na sani. Nan na je zan ɗebo, ta ce dan girman ka a gona kan Allah girman ka ya nan ɗebo. Allah ce Mika'il je ka, ta gaya ma haka. Allah ya tambayi ya gaya ma inda Mika'il ya faɗa, Jibril ya faɗa. Israfil aka tura Azra'ilu. Ije da mashin haske a hannunsa yana damƙarta ya Azra'ilu sai soke ta. Ta yi girgiza ita taro ta sukan sai hana ta yin magana. Ya kata fada Allah ya ajiye tana dan girman Allah ka sake ni kanka kai ni gurna kan ina izo ya ajiye ta. Allah ce Azra'ilu ya ƙasa ta ce dan girma na abun ka kanka ɗebo ka ɗebo shi tsarki ya tabbata ga Allah ilimin ka ya riga ni sani cika umarninka ya fi mage da ƙasa ta mun. Allah ce to zan kirkiro mutuwa almautu zan danka ta a hannunka daga yau na cire ma tausayi in ka sauka aiki na kawai za ka yi. To yasa kake shi Azra'il in ya zo kakkai ma kakkai kawai nemi kalmar shahada. To me za ka yi? Shi to ai da zai ƙyale wata wacce zai ƙyale.
Ƙara lafiya.
Mu ne gaba ɗaya ba ya ki ƙyale mu bare da gudan ya sauka gunka ba kawai shi kenan ba kawai da ya zo nemi cika da imani nemi kalmar shahada.
Mun gode shi.
Shi kenan ƙarshe Allah ya tattara ƙasar nan na sha faɗa kala 11 duk ita ce ta haifar da muna.
Na.
Farar ƙasa da baƙar ƙasa da jan ƙasa, ƙasa mai kanwa-kanwa da mai gishiri-gishiri da mai ƙarni-ƙarni da mai ɗaci-ɗaci da mai bashi-bashi da mai ɗoyi-ɗoyi da mai sukari-sukari. Ka ji ba? Wannan ƙasar fa ita Allah ya cakuɗa ga ta a gaban mala'iku. Su ne mala'iku mamakin da suke to wannan ƙasar me Allah zai da ita.
Na.
Sai da Allah ya mutsa ta ya mutsa ta ya cakuɗa ta har da mai ɗoyi ba. Duk nan ba ɗoyi a cikin mu duk akwai ɗoyi. Akwai Allah ne ya kara yi mana kara ba za a ji ɗoyin ba sai ka yi ihu ka yi si sai a ji ɗoyi. Karantawa Allah ne an gane ai. Allah da ya tara sai ce Mika'ilu yi mata ruwa wannan ƙasar ta me ta farin ciki kwana 40. Allah ya cakuɗa ta ban sai ta koma ta kala ɗaya. Icakuɗa icakuɗe ta icakuɗe ta koma kala ɗaya ya batta a haka shekara 7,000. A haka kawai Allah ya banta mala'iku kuma suna kallon ta haka. Ta gama yan shekara 7 Allah ce Mika'ila ya mata ruwa na ɓacin rai shekara 40 wancan na farin ciki kwana 40 ɓacin rai shekara 40. Shi sa kullum farin ɓacin ran ɗan adam ya farin cikin sa yawa.
Na.
Dan duk farin cikin kankana da hankali in ka tuna mutuwa ka sai ka ɗan nutsu kaɗan ko ba ka tsoron Allah ka ɗan yi ka ce gaskiya ne. Wancan fagon na je na ga an kai iri irin mutane yau duk wani mai matsayi ya mutu a duniya ko akwai ba sai kaɗan ba illa kan illa nadiran da ake faɗa kowa ya mutu.
Babu shi.
To annabawa sun mutu, manzanni sun mutu, manyan waliyai sun mutu, manyan shehunai sun ba za a yi wasu a nan gaba, ba wani wali nan gaba da za a yi. Allah na tuba. Wallahi sai dai ɓoye to ina. Sai dai a ɓoyen da ake cewa to na san a gurin nan, amma dai nan gaba a samu wani irin wa'ancan waliyan an rufe, ba za ka taɓa jin wani ya fito ba. Masu tsoron Allah irin wa'annan mutanen. Mutum saboda sujada ka ga ƙashin goshinsa nan ya fito, wa yake wannan? Ta ka matsa ta ɗanyi baki. To ba haka ba ne? Ka matsa ka dage gun ya baki, an ganka an gani min asarar sujud da Allah ya faɗa. Ko ba haka ba ne? To ka ji ba yanda abin yake akwai. Ba sai dai addu'a ba? Ta gama sai Allah ya ce da mala'iku ku kalla, ku kalle shi. Ya daskare kalakal insana min salsalin kalfakir wa kalakal janna min marijin. Haka Allah ya ce. Wannan taban da ibushe sai suka ga wani dogon abu ya fito a shi wuyan Adam ne. Da ya sama sai ya kumbura, ashe kai ne Allah ya tsaro. Allah ya kirkiro Adam da ni'imarsa ake cewa. Kawai ni'ima ita sa Allah ni'imarsa ya kirkiro. A wannan dunkulen sai ya sa man ido da baki da kunne da hanci, ya zuba man makogaro kala biyar. Ya man na ruwa, ya man na abinci. Ko ya wannan ya shiga hanyar sai ka ji ka kware, dan ba a ce bi wannan hanyar ba. Bare kuma ruwa ibo ta hanyar, bare kuma abinci ka sake wata ƴar shinkafa ta huf ta faɗa can. Allah sai ka ji kai kanka hankalinka ya tashi. To Allah bai ce ta can ba, nan ya ce ta bi. In ta ba hanyar da ba ta ba, bai tsaro mata ba. To kaji, sannan ya ma guda biyu suka fito ta hancinka, biyu suka yi ƙasa, biyu suka yi sama. An gane, sai kafaɗu suka fito na Adam, sai ga ƙirji, sai baya, sai ciki da abin da ya ƙunsa, sai sangalalin ƙafa, sai mazaunai, sai can ƙori. Allah ya bar shi kamar falwayan nan, ya yi falwayan nan biyar. Ai ya ma fi wai dan seta mu ne. Allah ya ga ai annabi Adam kamar mala'ika yake ma, rage shi aka yi, daga baya Allah ya rage shi. Kan game me mala'iku suke haka suna ta mamaki, ba su taɓa ganin sura irin wannan ba. Suka zira ido kawai suna sauraron ikon Allah. Allah subhanahu wata'ala ya bar shekara 7,000 a haka a kaye. Sai Allah ya ɗauko ruhi rai, sai ce mala'iku na ba ku aran rai, wata ran zan kashe ku, ba mala'ikan da ne alƙawari ba zan kashe ba ni Allah ya ce zan kashe ku. Ba wani mala'ika makusancin Allah da Allah ya ce wani zan ƙyale ka dan biyayya ta da ke, sai Allah ya kashe shi. To ka kuwa Allah zai ƙyale. Ya ce wannan Adam zan ba shi rai in bai zuri'arsa aro. Wani a cikin zuri'ar Allah ya ce wani sakan ɗaya, wani ma ba za mu yarda ya sakan ɗin ba, amma mace za a haife shi. Duk ba mun gani ba gashi. Wani kuma zai kwana ɗaya a ce ji aka haife shi yau ya rasu. Wani zai wata ɗaya, wani shekara ɗaya, wani shekara 100 ne, wani shekara 200, akwai ɗan shekara 1000, akwai ɗan shekara 4,000 ma a duniya. Duk Allah ya musu yi wannan. An gane. Kaga a nan ƙarshen mu'amala Allah ya ɗauka rai ya ce Adam zan baka aro amma zan kashe ka kai ma. Bai mutu ba? Da ta zo ya hana kansa. To kowa in ta zo kawai duk inda ka kai da dangi yan kallo ne. Wani yana Allah Allah kakka mutu, kuma yana rai ya tafi mu samu ɗan abin da muka samu. Allah ya mutane da ya ka suke yi. Ka ji ba? Duk mamaci babba haka yake. Allah ya ɗauki ruhi ice je ka shiga jikin wancan taban, ice da mala'iku zan canja shi. In na canja shi gaban taɓo fas jidulahu, duk ku faɗi ku gaimun da shi. Mala'iku ne ba su da adadi. Allah ya ce amma da ya juya jikinsa ya ba kalar taban, zan mai da shi wata kala, to ku faɗa gabansa ku masa sujada. Kaga Allah a gaban mala'iku yayi, bai ɓuya ya ce ga Adam ba kawai, a'a. Mala'iku suna kallon Adam. Rai ya zo ida wurwura ta gaba ta baya sama ta ƙasa ko ina jikin Adam a doɗa ba ƙofa. Ran ya da sirrin la ilaha illallah. Allah ya ce je ka ka shiga jikin Adam. Ije ba ƙofa idan Allah ce in ka je ka shiga tilas ma cire ka tilas. Da ran ya shiga salin alin sai ka mutu salin alin. Amma tun da tilas ya shiga to kullu nafsin za'iqatul maut, duk mai rai zai ɗanɗana wannan mutuwar, domin me bai shiga ta daɗi ba, ba zai mutu daɗi ba. Ka je ka samu mai jiya, ka ji yanda ake mutuwa.
Wani idan ya zo mutuwa zai kashi, ya yi fitsari, da fara ta fito masa, duk jikinsa ya kankan da rai, saboda shi mala'ika in ya zo ɗaukar rai ta ibhaman kafa yake ɗauka, in ya ja zuwa gwiwa sai ya tsaya iya nan. Mala'ikun da suke gadin kafarka, dole ma mutum ya tsoron Allah malam, dole sai su zo ma su ce ya wane dan wane, wannan kafar abin da za ta tattaka mun yi gabar da yamma kudu ba sauran taki ɗaya, wannan Allah ya tsoro baka ba ka yi shi. Sai mala'ikan kafar dama ya ce kaga inda ka je, ka je masallaci, ka je makaranta, ka ziyarci abokinka mai kyau, ka je inda ake ziyartar yan uwa, ka je gun iyaye, ka je kaza, ka je, kana ta cewa na'am na'am, kana jin daɗi. Sai ya gama sai ya juyo wannan mala'ika ya ce to kaga inda ka je inda Allah ya hana ka, ka gan su take taken da kai, wannan kafa ta go Allah bai ce ka je can kuwa. Sai ya lissafa ka je kaza, duk abu mara kyau da ka san ka je da kafa, to sai ya faɗa. Sai ya rubuta ma, sai ya manna a tafin kafar kai ce wannan kafar har abada ta daina tashi, in kaga ta tashi alkiyama ce ta yi. Sai kafa ta motsi, an zuke jinin, an zuke ruwan, an zuke majinar, sai ta kandare, sai ta yaushi, kaga ta motsi, sai ta sanyi karau. Magana ta kare. To in taƙaice har zuwa ko ina da ko ina, duk abin da ke jikinka sai Allah ya sa an tambaye shi. Kan fa ka mutu ba, komai hakidanka abin da ya kalla sai an tambaya, kunnenka abin da ya ji sai an tambaya, harshenka abin da ya faɗa sai an tambaya, hancinka ƙanshin da iji sai an tambaye shi. To Allah ya riga duk ya dabaibaye mu ta kowace hanya. Sai dai mu ta addu'a, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne. Rai an ce masa ya shiga tilas, yana zuwa ida ruwa tsakiyar kan annabi Adam, wuru wuru wuru, sai mala'iku suka ga yar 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 yar, wani abu kawai zuwa yake yi can. Sai ran nan itun kuɗo su ma a kanka Allah ya maka ado da abu guda huɗu. In yanke ran ya gama jikin annabi Adam yana taɓo daskararre, i canja ya zama nama, tsoka, kashi, gurin guntsi, tantaɓa shi, majina, jini, farce, fata, gashi. Allah ya canja shi. Allah ce inna masal isa inda lahi ka masal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu. Annabi Adam rai ya gama jikinsa ya miƙe, mala'iku fasajadu illa iblis aba. Allah ce wastakbara wa kana min al-kafirin. Shi kadai ne haka a gaban Allah. Mala'ikun sun fi trillions, kowa ya haka ya faɗi, sai da suka yi wallahi shekara 30,000 goshin sina gaban Adam ba su ɗago shi ba. Kuma shi ɗan ɗin a haka shi ma tsaya shekara 30,000 ne kiri-kiri. Kaga wani ya wahala banza. To shi ya tsaya, shi dai ba zai iya barin gun ba sai sun ɗago, dan Allah ya tambaye shi. Sai da suka ɗago Allah ce azazilu lima, dan me baka yi faɗi ka gaida wannan na ce a gaida shi da iko na ba? Yace ya rabbi, tsarki ya tabbata gare ka, ni bawanka ne, da taɓo ba ka halicce shi a gaban mu, ni kuma da wuta kai ni, wutan kuma ina ganin na fi shi. To kaji ba, ka taɓa ganin wani ya ce ko wani a gaban Allah da ya Allah bai san wanda ya fi wani, to amma shi ce Allah na fi shi ba, da taɓo kai shi a gaban ka canca kuɗa shi kaji. Sai Allah ce to ni a guna taɓan ya fi wutas, duk bala'in wuta in ka haɗa garoshinta ka cusa shi a taɓo, me taɓan zai mata? Kashe ta zai yi. Muga ta bala'i. Ka ji ba? To kaga a nan Allah subhanahu wataala ga abin da ya yi.
Na'am shi.
Ƙarshen ba'amala shaidan bai da amsar da zai bayar, sai ya rinka kama kame. Sai Allah ya ce masa ka je na kore ka daga farfada, ba ni ba kai ba kai ba ni. Sai ya ce to shikenan na kore ka, jinkirta mun har zuwa tashin alƙiyama. Ya zama na ƙarshe Allah ce mun jinkirta ma ɗin. Ya ce tun da ka ban wannan alƙawarin sai na hallakar da bayin naka, na ganin da za su yi ka. Shi sa kullum Allah sai ce inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu. Kullum shi tunaninsa ya zai hallakar da kai. Ya ce ba za shi mutu shi kaɗai ba, sai na ɗebi 'ya'yan Adam da yawa mun tafi da su. To wannan Allah ya ganar da shi, in shaidan ce maka zaka ce ƙarya kake, ba zan bi ka ba. Duk inda yake na sabon Allah ne kanka yadda ka bi shi. To nan Allah ice yake ba da misali kamar sai shaitan, kamar shaitan ne iz qala lil insan, lokacin da yake cewa da mutum a kafir kafirta, ka gane. To falan ma kafara, shi lokacin da mutum din ya kafirta ya ce ma'ana ka tafi saɓon Allah, shi har in an ce kafiri Wai wanda yake bin Allah a yanda Allah yake so a bi shi. To sai ta fi karkata akan waɗanda suke wannan shirka suke yi, to sai kafirci aka fi dangana shi da su. Za a ce in mutum baya sallah ya sunansa? Kafiri ko? To ba kafiri ne irin wancan mai shirka ba. A wani kafiri ne ne gashi nan dan fitinan ne a cikin ku na zajara, ko ba haka ba?
Na.
Da ya dawo ya kama sallah sai Allah ya karɓe shi, ba ruwan Allah. Ina da ya ce Allah wallahi ban ma sallah ba ta wuce shekara 5, Allah ya mun afuwa a yafe mun zan rama ma.
Na.
Shikenan sai ka dauniya ko ka rama, ka ware lokaci na dare kullum kai sallah kwana 5 sai ka rubuta har ka biya Allah. Shikenan kun shirya da Allah ka dawo, kaga magana ta kare. Sai in ka ƙi yin wannan abu shine matsala ta zo. An ce ko ta shekara nawa ce kawai ka yanke, in ma ka rasa ta shekara 5 ce, 3 ce, 7 ce, yanke ka ce Allah ta shekara 2 ce, ai mun afuwa kuskuren da na yi a baya, shikenan. Wallahi kai ta shekara 2, ta shekara 2 Allah zai ka ji tsoronsa kana rama bashin da ya dora maka, kuma wannan da shi Allah zai baka aljanna. Amma ana ma zajara ne a ce ai ya zama kafiri kaza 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 da sauransu. Hadisin zajara kenan. Da ka dawo sai Allah ya karɓe ka kuma ya gafarta maka kuma ya maka afuwa da makamantansu. Allah ya samu dace. To sai Allah ce an gane ko yayin da mutum ya kafirta kala sai shi ya ce maka inni bari'un minka, ya ce kai dan na ce kai kai to ba ruwana da kai.
Na.
Sai ya bari kai barnas sai ce ni ba ruwana da kai. Kaga ka ji wani fitinan ne shi ja hankalinka kai saba Allah, kuma shi ce ba ruwanka da shi. Me zai ce ma? Inni akafullah rabbal alamin. Ka je ka saba Allah kai ta'adi kai barna, to ni ina tsoron Allah ubangijin halittu baki ɗaya. Ka ji maganar da shedan zai faɗa. Na'am, to sai Allah ya ce da shi da ya faɗi wannan kalmar, an gane da kai da ka faɗi wannan kalmar kai illa, to ka ji sakamakon ku abun Allah.
Na.
Na'am.
وكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Fakana aqibatuhuma, Allah ce duk ƙarshen su ne. Na taɓa faɗa Annabi Muhammad alaihi salam ina girmama furfura, in ya ga tsoho ya to tausayinsa annabi yake ji, sai ya tsaya gudu ya ce a shige. Kai kana ratse ma ran shi yana ratse maka.
Na.
Ran nan kawai sai biyu hanya sai gani tsoho tsufan ya ga tsufa tigis tigis da sanda da ƙyar in yi ɗan ƙafa, sai annabi tausaya masa ya ratse. Inda annabi ya yi tsohon sai ya koma nan tsagi, sai annabi da yana sai tsohon ma ya tangal tangal sai da yana. Annabi bu tsakiya, tsohon gida tsakiya. Ya ce da tuni na baka fili, ce a ai ni dama so nake in rasa ka kuma gashi na rasa ka, ina so in haɗu da kai. Sai ce to gashi ka tsufa amma bakinka da ƙwari. Sai ce ƙwari kuwa, ai ni daga ganni ya Rasulullahi ba ni da kyau. Sai ce to kai shedan ne. Ya ce ƙwari kuwa.
Eh.
Ce to Allah ya tsine ma albarka.
Amin Shehu.
Aka narka shi kamar rasas, kamar darma, sannan aka da shi. Sai annabi ce to ka ce kana so ka same ni, ce ƙwarai kuma na same ka ba kowa. Sai annabi ce to me ya dalilin samu? Ce so nake in magana da kai, na san ka iya magana, to ni ma da Allah ma ne magana, na iya magana. Ya yi magana da Allah, ya iya magana? Ba bai iya ba. Kai da Allah ya tsine ma abun magana, to wace magana ka iya? Yana matsayin fa mala'ika aka mai da shi abal jinnil awwal, aka datse ma fuka-fukai koma mun kabiru Allah ya sa masa. Aka sa ma iblis, ai abalasa min rahmatullah, aka sa ma ash-shaytan, aka sa ma al-la'in, aka sa ma ar-rajim, duk sunayensa ne da Allah ya tsine ma guda tara. To wani zance kai da Allah ya gaya ma kalmomi marasa kyau, kai ma ka faɗi mai kyau, ka ce sai ka halakar mar da bayi, shi kuma ce Allah shi kuma ce ni kuma zan buɗa musu ƙofar tuba, ba zan rufe da ba har kusan tashin alƙiyama. Da sun tuba sai in karɓe su. In ce ai zan hana su tuba, in ce ba ni za su mutu ba. Ka ji shedan, ai shedan ba kyau. Sai ce da manzo Allah ina so in magana da ke, an ce ka iya magana. Annabi ce gaskiya ne. To fara ko in fara? Sai annabi ce da shedan fara, ce a kai za ka fara. Sai annabi ce da shedan to Amma a al'umma ta kana da masoya? Ce ina da masoya. Ai masoya na ma al'umma ka guda 15 ne, duk suna sona. Kuma kana da miƙiya? Yace su ma 15 ne. Yace to ban tambaye ka waye miƙiyinka wanda ba kamar sa? Sai ya ce da annabi anta kai ne. Tun da ka zo aka rufe mana hanyoyi, ake mana barna, ake kashe mana kowa, wai yayin shedan. Eh, tun da annabi ya bayyana shedan ya kasa sukuni.
Ƙara lafiya.
To ai annabi shi ne aka shi a zamanin can baya kasa farantin imanin annabawa shi da yake ba annabin da bai je gunsa ba. In annabin ya kamar sai aka sai Allah ya daɗe shi. To mu ko ba annaba ba ne, amma annabi ya ba mu maganin shaidan, kuma aka fi karfinsa, kuma Allah ya taimake mu ya ce zai sa ku ni kuma zan gafarta muku.
Gaskiya.
To yaya?
Mun gode.
Ga cutar ga maganin, ko ba haka ba?
Eh mana. Gaskiya ne.
Ka gani shi sa kullum ba alfarman wanda muke ci a duniya kamar annabi Muhammad. Wallahi duk ɗan laifukan nan da ake da zufan nan ba dan annabi Allah yake kallo ba, ai da ba haka muke ba. Da tuni magana ta kare. In fa muka wani laifin Allah ya ɗauko bala'i ya wujujjugo shi zai cillo mana, sai ya kallaci rauba, sai ya kallaci annabi Muhammad. Haka Qur'ani ya ce wa ma kana lana aziban wa anta fihi.
Wa ma kana. Fihi. Mun gode.
Ce ba zan musu azaba ba ya Muhammad, kana cikin saboda kai mai bi na ya ci arzikinka, mai sako na ma ga kana ya ci arzikinka.
Mun gode.
Kowa arzikin annabi yake ci. To da ba annabin ya kake jin za a yi?
An samu matsala.
To sai ya ce farkon mikiyinsa annabi, na biyu ba ya ce mai son ka. To kaji wai duk mai son annabi muke shi dan shi yasa duk wanda ya ce kar ka so annabi ka ce ƙarya yake.
Mun gode. Alhamdulillah. Kowa ya shi.
Na sha gaya muku, Ƙur'ani ma sa ya ce ka so annabi fiye da babanka, fiye da babanka, ka so annabi fiye da matarka, fiye da ɗanka, ka so annabi fiye da dukiyarka, fiye da gidanka, ka so annabi fiye da kasuwancin siye da siyarwarka, ka so annabi fiye da ashirarka, danginka gabaki ɗaya.
Eh.
Baka Allah gaya mana ba?
Gaskiya ne.
Don ka zo ka ce kar a so annabi, to wa zan so? Ko akwai wani abun so?
Babu.
Ba abin da wani zai ma shi ko annabi in ka so zai so ka, in wannan san naka ita tabbata ka tsira.
Masha Allah.
Haka Allah ya ce, ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti bil amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Wai kaji ba ka san annabi a nan ɗinka ba kai fasiki ne. Haka Allah ya ce. Haka kenan mu sai mu tsaya mu nutsu. Kaga dai Allah ya tattara duk abin da yake da matsayi a gunka, Allah ya tara sai ya ce mai da su baya a gun so ɗau annabi Muhammad da ni samu a gaba. In ka ji ba ni ne da annabi a gaba to kai fasiki ne. Waye faɗa? Allahu ne. To ka zo ka ce kan so annabi sun ce to Allah ga mata malam dan nunan wanne za su.
Gaskiya ne.
To ai haka ne wo? Zan tambaye ka in ka ga sai in faɗo ma illolin shi wannan. Shi kuma annabi ya ce ma min illarsa.
Babu.
Kaga shikenan magana ta kare. To kullum abin da ake so da na gaba ake gane zai ruwa. To kabir yayi kasa kayi gaba sai ka da baya. Allah ya sa mu dace. To ka ji dalili. Shedan ya ce na biyu shine masoyin annabi. Na uku ya ce shine wanda zai so gidanka, gidanka ma in yi so mikina ne. Isa an kaso gidan manzon Allah, kaso su faɗi wata zahra'u, kaso su Sayyidi Ali, su Hassan da Husaini da Umma da Ruqayya da Zainab da Umma.
Masha Allah.
Ba su ne gidan Annabi Muhammadu ba?
Na'am.
To shedan shi a gunsa kai mukiyinsa ne. Kaga mai wannan siffa izo ya gaya annabi yake gaya wannan magana fa shi da annabi. In ba da bai da kunya kai ka tara annabi ka rinka duk wanda ya so kaza wai mukiyinka ne. Ai kaga illa ta yawa. Allah ka tsare mu.
Amin.
Da ya gama gaya annabi sai ya ce kuma sai wa ya ce wanda za a ce hayya ala sala ya zo huta, ya ce shi ma mikina ne. Wanda ya sallah a lokacin da ya ce shi ma mikina ne. Sai yake faɗar abubuwan da wai in baka yi su ba ya san kai nasa ne.
Wanda wata Ramadan ya kama yake ice babban ma kenan. Ramadan izo kana muna ka azumce shi, ya san ai Allah ya ce duk wanne ya azumin Ramadan akwai wata farfajiya ta a Rayyan. Haka Allah ya ce zan tara duk masu azumi in ce muku na ce azumi na ne, ni na san sakamakon da zan muku da shi a nan za ba ku samu kowa To ka kai ka ce ba kai a wannan wajen.
Na.
Yanzu ba yara ƙanana ma al'ummar manzon Allah azumin suke yi.
Alhamdulillah.
Yara ƴan ƙanana ba ga suna yi ba, sai ga yaro faɗan shekara 7, shekara 10 sai ce shi ma sai yayi, ana hana shi ma yana cewa sai yayi.
Gaskiya.
To kaga balagagge ba dole ya tsaya yau kansa hisabi ba, shi ma yayi. Allah ko to yaro yayi yunwa, yunwa ce ba kai zaka ji, ni ma ina ji. Kuma wata ɗaya ne a shekara ɗaya, wata 12, wata ɗaya ne tak ka shiga cikin albarka, ka shiga cikin rahama.
Na'am Shehu.
Kuma a wannan watan da kake gani, kaga wannan watan, ka yi ƙoƙarin alhairi a cikinsa. Duk wani laifi da kake ma daina yin sa.
Mun gode shi.
Yi ƙoƙari ka tuba ga Allah.
Na'am.
In ka tuba ka zama mutumin kirki, to daren lailatul qadar da zai zo nan gaba, Allah yake bajet ba bajet yake zai ce da mala'iku za mu ware yan aljanna a wannan daren a awa ɗaya. Kuma Allah yake wannan awa ɗaya tak yake zan ware yan aljanna, in muka rufe ƙofa sai wata shekara za a buɗe. Za mu ware yan wuta, subhanallahi. Allah ya ce za mu ware wanda za mu ɗora talauci, za mu rufe duk inda suka kai, ba za mu buɗe ba, a talaucin za a zauna. Za mu ware masu arziki da wanda za mu ɗora musu cuta ba ta da warkewa sai ya shekara yana cutar, da waɗanda za mu kashe ga su, wanda za mu ba su lafiya ga su, wanda za mu ɗauka su ga su, wanda za mu bai mulki ga shi, wanda za mu ƙwace maka su, duk mala'iku su Allah ya tsara musu.
Na'am.
In aka gama sai Allah ya buga stamfi sai a rufe shi kenan, sai wata shekara. To kai ƙoƙari ka shiga.
Na'am Shehu.
Domin me? Ba gaya ma za a ce kaza ba ne, a'a, aikin alheri kawai kana bacci ma sai a rubuta ka, ba a ganin komai.
Na'am.
Ba zan da ne muna yara to ga dan lailatul qadari da ya zo sai ga kai ya faɗo sai ya kaba to kai ya faɗo, kaba ta faɗo, ai lamari ya lalace ko bai lalace ba? To Allah ka tsare mu.
Ya Shehu. Amin Shehu.
Yawwa, to irin waɗannan duk ayyuka ne na shedan wanda ba a buƙatar su. Allah ka raba mu da aikin shedan. Musa a nan Allah ya ce fa kana aqibatuhuma, ƙarshen shedan da wannan ya hallakar, annahuma fil nari, su biyun da shi shedan da mutanensa ran alkiyama fa dutsen Uhudu da duwatsun duniya badda dutse guda biyu, dutsen ƙafu badda shi, da dutsen ɗuri sina'a badda shi. Wata ruwa aka ce da hajar aswad, shi ku hajar aswadi dama na Allah ne a aljanna ya ɗauko cin Jibrilu je ka ɗora shi akan Ka'aba. Duk wanda ije Maka ya ce labbaik Allahumma labbaik innal hamda wan ni'mata, in Allah ya karɓa sai dutsen ya rubuta sunanka. Sai ran alkiyama sai dutsen ya fito haka, duk wanda ya ga sunansa ya haji mabrur.
Na'am.
Laysa laha jazaa'un illa janna, ba ta da sakamako sai aljanna. To kaji, to kaga shi wannan dutsen ma ba a sa a dutsen da ya fito a ƙasa, dutsen ɗuri sina'a, dutsen ƙaf wal qur'an majid da Allah ya rantsuwa da shi, kuma shi ya kewaye duniya. Wannan hasken na sama da ganka ta dam ba hasken ta ba ne, hasken dutsen ƙaf ne. Haka manzo Allah ya ce.
Na'am.
To Allah fa yana tattara su, girmansa da zai fito daga nan duniya zai taɓa sama. Allah zai ce ya zama gudan garaushi a cikin wutar jahannama. Sai Allah ce ina shugaban kafirai na duniya? Shedan ya ce ga ni sarki ya tabbata gare ka ba abuwa. Allah ce ai baka nema ba.
La ilaha illallah.
Kaji ba? Allah ka tsare mu.
Amin.
Shi sa mutum tun a nan duniya yayi ƙoƙari ya nemi abuwa wajen Allah. Kaga mashedan kenan. Sai Allah ce hau. Idan ya hau, la ilaha illallah, Allah ka tsare mu da bala'i. Gudan garaushi ko da nan aka mai da garaushi aka ce lallaba ka hau, ka yi haƙuri, amma to wani haƙuri za ka yi? Ta zama gudan garaushi duk inda ka dafa wuta ce yaya. To wallahi haka ake yi a ran alƙiyama. Allah ya hau da shi ɗan can samansa sai ce kirawo sallah, ma'ana kira ina ka ina ka. Sai ce ina maƙiyan annabi Muhammadu, da ka amsa sai Allah ce hau.
Inna lillahi.
Ka ji ba?
Ƙara lafiya.
To ba dole ka tsaya ka kanka hisabi ba, ko kanka hisabi tun a nan duniya. Sai mutum ya hau, Kaji ina maƙiyan gidan Annabi Muhammadu? Annabi ya ce hau, Allah ya ce hau. Duk wanda aka yi kira fa sai ya amsa fa. In aransa ba su dama yana ji zai amsa, kamar inda shedan ɗin nan dole ya amsa ya hausa kan dutsen. Ga matattakala nan, in ma ka ki zabaniyawa na Allah su za su damƙe ka, ƙwara ma ka hau da su damƙe ka. To za su tafiya da kai yanzu ƙasa kamar tsumman wanki. Sai sun hau da kai dole, a fatattaken za su hau da kai. Mutuwa ce babu, an kashe ta, magana ta kare. Ba dai mutuwa ba, to babu.
No.
Allah ya kashe mutuwa, ya ce ba za a koma mutuwa ba, mutuwa ɗaya ake, in ka yi ta to magana ta kare. Kaji. Sannan ina wanda baya sallah, ina wanda ba sa sallah a lokacinta? Allah ce wailul lil musallin alladhina hum an salatihim allazina hum yura'una.
An yawo.
Haka Qur'ani ya faɗa. Kana sallah amma ba a lokacin ta ba, to duk nan ake hawa, amma ba a shiga cikin wutar.
No.
Su ma sallah, darajar sallar da kai, darajar azumin da kai, to in ya gama hawa da irin inasa inasa aka fafata da wannan garaushin, dutse ne aka mada shi garaushin, aka gama kana hawa mutum kana ji na fas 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 fas, jiki ne fa yake haka. Sannan sai Allah ce to a ɗaure su. Ɗaure kuma da ake ma sai Annabi Muhammad ya sa baki.
Sallallahu.
Za su ce ya arhamar rahimin, ya rabbi, ya rabbi, ko kula su ma Allah yana yi, ina ruwan su. Sai wasu daga ciki masu yan fasaha kaɗan sai to mun kiransa yaƙi.
No.
Wani ce ai kiran Jibril ce, shi ma ta kansa yake. Allah ai wannan ranar ba kyau. Wani ce to wannan Annabi Muhammadin ai kiran zai ce to ba da shi ai kiran nasa ajiya za a yi. Sai a fara ya Annabi Muhammad, ya Rasulallah, ya nabi malahimi, ya nabi rahamati, ya nabi taubati. Sai Allah ce Jibrilu ka je jannatul firdausi, dan wuta suna kiran annabi, ko me zai musu? In za shi to, in kuma ya ce ba za shi ba ka ƙyale su. Su kuma annabi akwai tausayi, bil mu'minina ra'ufur rahim.
Ra'ufur Rahim.
Jibril ne ya gaya masa, ya ce to Jibril ai sai mu je, sai a ɗauko buraka annabi ya hawa a to wutar saman dutsen. Annabi zo duk ya gani, ko garin ya aka yi haka? Sai su shaidan aka ce wannan shi ne ba wai ba. Eh, wannan shi ne ya janyo mana wannan bala'i, sai ka janyo kanku ne.
Ɗalibai na.
Sai annabi ce to suwa da waye a ciki suke kira na? Sai a ce da wane da wane da wane da wane da wane. To ya aka yi ka cuta? Su ce mu muna son ka, muna ƙaunar ka, amma matsalar sallah ce ba mu yi a lokaci ba, kuma Allah ya ce zai mana azaba. Wani kuma ce wallahi azumi ne dai an yi shi, kuma dai wani lokacin a shiga ɗaki, wani lokacin kuma a fito. Eh, Allah shi sa ba a so ka yi Allah, ba a so a yi addinin Allah.
Ɗalibai na.
Shi Allah shi sa Allah ce kan kowa igadin mai azumi, ni zan gadin mai azumi da kaina. Kaji wanda shi sa ma ka ƙyale mala'iku, aka ce kan ku taɓa shi, kan ku yi gadin sa. Allah ce ku ƙyale da masu azumi, ba na ce na bani zan ba da sakamako akai, to ku ƙyale su.
No.
To kaji, saboda haka annabi ya tattaro wa'annan, ya tattaro su iya wa'annan ɗin. Duk wanda isan a cikin su baya ƙaunar Annabi Muhammad, ko ya zo dama ga Jibrilu, ya Rasulullah wannan ai miƙiyin ka ne, kuma Allah baya son miƙiyin annabi da ƙwayar zarra, baya son sa. An gane ai. Sannan ba annabi idan tarkato su a fito da su, sannan a zuwa ɗaure su da ruwan Tasnim, a wanke su da ruwan Tasnim, ƙorama ce ta aljanna. Duk wannan aka bashi ruwan yana sha, miyakun da suke jikinka sai sun ɓalɓale, duk wani farfashe wannan sai a janye ta, sannan sai a karkato da su, sannan a zo a tura su cikin rahama Allah ya musu afuwa. Bisa kullum ake so ka riƙi shaiɗan, kar ka sake shaiɗan ya zama shine wani abu a tare da kai. In ya ce safan Allah ce ne, a'a ba zan yi ba. Kuma a cikin waɗanda yake hallakarwa har da mai dukan babansa, da mai dukan babarsa, da mai ƙin jin maganar babarsa, da mai ƙin jin maganar babansa.
No.
Dan ko a Ka'aba ka rasu, ka rungumi Ka'aba ka rasu, babanka yana fushi da kai, to Allah ma sai sauka da kan yardar da ya ma sai koma kan fushin uban naka, shi ma Allah sai fushi da kai. Akwai muna da matsaloli.
Dole sai mun tsaya mun gyaggyara tuntuɓan mu, ko ba haka ba? Na taɓa ba ku labarin Juraiju. Juraiju bawan Allah ne mai bautar Allah. Babansa ya rasu, babansa ina ce, baba, wallahi raina ya ɗarsa mun tsoronsa a raina, tsoron Allah ya kama ni, ki taimake ni in tafi daji in je kawai ta da mun Allah. Ta ce, ah, abu ne mai kyau, ka je na baka dama. Ya tashi ya tafi, sai da ya mil 3 daga gida zuwa dajin da zai je. Ya je da 'yan kayansa ya kwance, ya ce, ya rabbi, wannan ɗan ruwa ne, wannan ɗan abinci ne da Allah a karɓe ni kawai gunka na tuwo. Zan bauta ma ba dan ka ban lada ba, dan ka kirkire ni bawanka ne, dan kai Ubangiji na ne zan bauta maka, kuma lada ba so nake ba, kawai ni bawanka ne. Wallahi sai wasu 'yan shukoki suka fito a wajen, da ya jinwa sai ya tsinci shuka ice abinci, ita za ta riƙe shi. Wata ƙorama kuma sai ta farko gun ta kewaye ɗan ruwan da ya ajiye, sai a tace ma ruwan tatacce, sai ga ruwa gare gare, sai dai ɗiba ya sha, ya ci gaba da ibada. Ran nan sai aka yi faɗa tsakanin uwarsa mahaifiya da kishiyarta. Sai ki take ce, hai, me za ki gaya mana, ɗan naki da kike takama da shi ba gashi na gudu ya baki ba, ya baki da aiki, ni ko ga yara na su ɗeban ruwa, su yi min wanki, su taya ni dafa abinci, ke ba ga ɗan naki me yake miki? Sai abun ya ɓata mata rai na asuba da sauran dare dare kawai sai ta ta gonanta tana yi tana yi, sai ta je ta same shi gari ya sha ina irin sallan nan ta walha, har ma ta kai ya yi ruku'i, sai ta ce, Jureju, Jureju. To dama irin wa'annan bayan Allah da sun sa Allah a gaba ba sa jin magana kowa, baya ganin komai a gabansa sai Allah. Ta yi magana, ta yi magana, shiru, ranta ya ɓaci ya ɓaci, ta da gida. Sai wannan ma ta ce, au, baki tole dan naki ba, na san gun tun da ban ganki ba, na san gun sai kika tafi. Ta yi mata shiru ita ne. Washe gari ma ta yi sammakon ta da shi na wannan sallar. Rana ta uku ta je, Juraiju, ni ce baba ka, ni ce wance, ina ruku'i, bai ganta ba, bai taɓa ganin mutum a gun ba. Sai ta ce, Juraiju, kai mu wulaƙan ni na tsuna na yafe ka, na ci kashin ka, na ci tsarin ka, yadda ka wulaƙanta la Allah ya ma yadda kai mu. An samu matsala ko ba samu ba? Sai ga ƙoramar can ta ruwa ta ɗan janye, ƙasar da ya zuba sai ƙasar ta fito. Yan shukar da yake samun cin abinci ɗauka zai ci ji da ƙasa, shi ko bai san me aka yi ba. Ya fito daga hasumiya sai ya ga mutane ɗaiɗai ko a an cika, sai koma hasumiyarsa. Ashe raƙumi ne ya ɓata a cikin gari, aka zo nema. Ƙarshen mu'amala da aka koma gari, ashe wani daga cikin wanda aka zo neman raƙumin da shi ya ga wata mace, ya santa ya mace ta yi ciki. Aka kai ta gaban sarki, ke garin yaya? Ta ce gun da muka je in nan ne wani ya mun kaza. Za ki iya nuna? Ta ce eh. Za ki gane shi? Eh. Sarki ce a je wajen. Duk bukkar da aka je a kamo ta, dama akwai bukkoki can ƙarshe. Aka je aka duba babu, aka gangaro hanya kawai sai gashi na sallah. Kawai gidan da sai kai kansa, sai ta ce ai wancan ne. Ba fa shi ba ne, bai taɓa ganin mace a gun ba ko namiji in ba da wannan abu. Ana zuwa aka ce kai au ai jiran ne kai, dama ba bauta Allah ce ta kaka ba, azzalimi. Bai ji su bayar ruku'i irin wannan ruku'i. Wani ce dan Allah ku cire wannan abu, mu za ka gaya sallah sallah ga ta'adi can kayi. Suka yage hasumiyar, suka sallame ma sallah kawai ga mutane ce aka suka ce abin da kai. Yace mene? Suka ce abu baka ma sani ba, zo mu je cikin gari. Aka cawo kuma shi wannan ya tunkuɗe shi, wannan ya tune da ya je gaban sarki. Sarki ce yanzu kai haka za ka yi mana, ka je daji ka tare an ce kana ibada maƙaryaci, ashe barna kake da ta'adi, to ga yarinya nan kai mata ciki, ko ya za ka yi? Ni sarki ce kai mana shiru, ku sa shi a kurku. Aka sa shi a kulle shi. Sai ya ce ina neman alfarma, ina da uwa a nan gari, da Allah ina so iganta. Aka zuwa gaya mata waccan matar ke cewa ai ga yadda ga ɗan naki nan, maimakon wannan ɗa naki ya nemo miki alhairi ga abin da ya je na shari. To kaji izo iga babar tasa gashi a ɗaure ga uwar ta cikin Juraiju haka kai tana kuka, ina cewa babu ban yi ba, ni ban taɓa ma tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin wata mace ne mata haka ba. Baba kin sani. Ta ce to me janyo haka? Ice to ni ma ban sani ba. Ta ce ka san na je gunka har sau uku? Yace a'a ban sani ba.
Na je ne kiranka, ne kiranka kai mun wulakanci, a ƙarshe na ce yadda kai mun Allah ya maka. Yace to haka ne, to alhakin ki ne, muna alaka da Allah, alhakin ki ya ɓata ni da Allah, na san Allah ba zai ƙyale ni ba, to ki mun afuwa, ki yafe mu, ki gafarta mu. Ba kai ba? Yace ban yi ba. Ta ce tube hularka, ita ba hular, ta ɗau hannu ta ɗora mata, ce Allah wannan ɗan dama ina bina, Allah in dai bai wancan abu ba ni ne masa afuwa, Allah kai masa afuwa, Allah ka yafe masa, Allah gafarta masa. Aka mai da shi can kurkuku, sarki ce ran juma'a za a yanke ma hukuncin kisa. Yace to ai ma afuwa, matar ta haihu. Ta zo ta haihu, aka karanto ma abin da za a karanto ma, ya ce ya yarda, amma da Allah yana so a ka ɗan gabansa. Aka zo da ɗan wannan jinjirin, sai ya riƙe shaka, sai ce to sarki ce in ya ba da shaidar ba ni ba ne za ku karɓa. Sai sarki ce ai jinjiri ba magana, kuma kai ba annabi ba ne, ka isa kai magana da wannan jinjirin kwanansa uku da yawa? Ya ce a'a, Allah na zan roƙa, shi zai sa yi magana. Sai ce a in da ya ba da shaida shikenan magana ta ƙare. Jirai wata ruwaya ya alwala sallah raka biyu ana kallon sa, kowa dariya yake, ake cewa mahaukaci ba ga yadda zaka zance da wannan. Ta ji ba da ya riƙe ɗan, ga mutane an taru, ga babarsa, ga kishiyar babarsa, ice ya rabbi wannan ɗa da aka haife shi, Allah in dai jini na ne, in na taɓa ganin ma matar, in da gani ma in na taɓa ganin ta, Allah ka ƙaddara wannan yaro ya sauka da kan hannuna, Allah ya riƙe wuyana a kashe mutane, in dai na taɓa ganin ta. Allah idan kuma ban taɓa ganin ta ba, ban san ta ba, ba ɗana ba ne, inda babansa a nan ya zo, Allah kai ka san shi, Allah ka sa yaron nan ya je ɗawa babansa sai dai a mutane. To wannan ya abun yana can nesa, sai ji Joreji yana koro karatu. A san ku Allah ka gudu ko ba za su gudu, kowa ya daddare kawai yaro ba sai ya sauka da hannun Joreji ba, ɗan kwana 3 da haihuwa. Annabi Muhammadu yake bai sabai labarin jinjiri bakwai ne ta magana a duniya. Yace Jureji yana daga cikin aya daga ayoyin Allah. Wannan jinjirin kawai ike waya haka yaron, sai ce ya sarki wannan ba ubana ba ne, kuma inda ya faɗa bai taɓa ganin wacce ta haife ni ba, wannan cikin aka haife ni da ya haka aba sai gudu da kowa wanda ma bai ba gudu yake a gari. Ƙarshen mu'amala shi kuma wanda ya abun garin ya idin turmutsutsun na ya shiga ya gudu, kawai sai ji an ɗafe mawuya, jinjirin ya ɗafe mawuya, icca kuma kafas a kar ka ya tsinka shi, ka tsaya kawai ya tsaya. Aka ce to kai da kai ne kana kallo za a kashe wannan ba shi ba. Ya shiru. Sarki ce kai ne? Ai so ɗaya nai. Ka ji ba? To gashi nan sarki ce Jureju kai mana haƙuri, ai mana afuwa, ashe ibadarka Allah ya karɓe ta, ba mu taɓa ganin wanda ba annabi ba ya yi magana da jinjiri sai kai. Kai mana afuwa kuma za a je a gina ma hasumiyar ka, ka koma daji a gyara ta. Sai ce a'a, babban hasumiya uwata. Ashe ma duk ibadar da zan je ba can ya kamata ne ba, a gaban ta ya kamata na yi. Tun daga nan wanki ya mata, ɗebo ruwa ya mata, dafa abinci ya mata, shara ya mata, haka ya ɗauki wannan aikin har ta rasu. Ya dace ko bai dace ba? To haka ake so ɗa ya zama biyayya ne ga iyayensa. In ya zo baka biyayya ga iyaye an samu matsala. Ko ba haka ba? Kar kai tunanin kuna da alaka da Allah. Babban alaƙar ka da Allah ya ce ka yi, ka yi, ka bari, ka bari. Allah ya samu dace. Masha Allah. To bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan tambaya ce, ya ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Allah ya maimaita.
Ta Madina.
Allah ya ji kan yaya.
Amin. Amin.
Ya ce don Allah ina so a taimaka min maganin sabo.
Da maganin Sabo ne mai naci ya dame shi a zuciya.
Sako mai naci jiya ai na faɗi an ba da shi. Saboda haka wannan na faɗa jiyan dai shi zai amfani da shi. Allah ya sa a dace. Duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa. Duk wanda ya zo Allah ka biya bukatunsa. Allah ka sa mun dace. Iyayenmu Allah ka musu rahama. Wanda ake tare Allah ka raba lafiya. Allah ka sa mun dace. Allah ka aiko mana da alheri. Wanda kake yanta a wannan wata Allah ka sada mu a ciki alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Fatiha.